الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai, wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukan nauyin kawo muku shi a kowace ranar Alhamis kuma a daidai irin wannan lokaci, wanda gidan talabijin na DITV Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna ke kawo muku shi a daidai irin wannan lokaci. Shirin majalisin malamai shiri ne wanda yake ƙoƙarin gayyato maluma da masana fannoni daban-daban wanda suka shafi addininmu da lafiyarmu da rayuwarmu, waɗanda sukan zo su ilmantar da mu, su tunatar da mu, su ɗora mu akan abin da yake shine daidai wanda zai amfane mu a addinance da kuma abin da ya shafi lafiyarmu. Waɗannan masana da ba sa gajiyawa da gayyatar da muke musu, su ma muna musu godiya da fatan alkhairi. Allah ta'ala ya saka musu alkhairi. Kamar yadda kullum muke yi ma shi ma wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri, Alhaji Dr. Yahuza ya shi fatan alkhairi da kuma addu'a. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya sa ya gama lafiya, ya albarkaci dukiyarsa. Mai kallo da saurare, yau ma kamar kullum Alhamis 24 ga watan Zulqa'ada, hijira ta manzon tsira Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya zo daidai da 22 ga watan Mayu a kalanda ta miladiya 2025. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin malumma mu kamar yadda muka saba. A inda a yau Allah ta'ala ya azurta mu da a halartar ɗaya daga cikin manyan malumanmu a ɓangaren likitancin musulunci, wanda ba baƙo ba ne illa kawai ya ɗan kwana biyu bai leƙo ba, kuma ana da shauƙin ganin yana leƙowa lokaci bayan lokaci, wato Dr. Adamu Ahmad Bunkau daga jihar Nasarawa kenan, koko daga jihar Kano, tunda dokta ya koma jihar Kano. Dokta, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
An zo lafiya?
Alhamdulillah.
Yaya ɗawainiya da jama'a?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To Allah ta'ala ya jagoranci.
Masha Allah.
A mai kallo da saurare bane a wannan kafa, sannan kuma ba baƙo bane a wannan majalisi, yakan leƙo lokaci bayan lokaci don ya karantar da mu, ya sanar da mu wani abu daga cikin ilimin da Allah ya bashi na abin da ya shafi kiwon lafiya a ɓangaren addinin musulunci. Don haka yau ma mun sake gayyato dokta don ya zo ya mana karatu akan wani ɓangare wanda yake da alaƙa da kiwon lafiya, musamman abin da ya shafi jikunkunan ɗan adam ko jikin ɗan adam da ɓangarorinsa. Jikin ɗan adam, idan aka ce za a ɗauko jikin ɗan adam akan abin da ya shafi kiwon lafiya, bai yiwuwa cikin ƙanƙanin lokaci a ce likita ya yi bayani akan abin da ya shafi jikin ɗan adam. Amma ana iya ɗaukan wani ɓangare na jikin ɗan adam wanda likita zai iya yin magana a kansa, shi ma gwargwadon abin da lokaci zai iya badawa. Wannan ne ya sa muka roƙi malam ya mana karatu akan abin da ya shafi genotype a mahangar kimiyyar musulunci.
Idan malam ya amshi wannan ragama na wannan majalisi, zai mana bayanin abin da ake nufi da genotype a mahanga na kimiyyar musulunci, sannan kuma me ke kawo shi, ya ake samunsa, wanda ya same shi yaya yake ji, wace irin damuwa yake haifarwa, sannan wace irin gudunmuwa ce Allah ya yi musu wajen samun sauƙi ko waraka ga shi ga ita wannan larura ta genotype da takan sami ɗan adam. Don haka wannan shine maudu'in da malam likita zai mana magana akai insha Allah ta'ala. Muna roƙa masa Allah ta'ala ya masa jagoranci a cikin wannan karatu da zai mana tun daga farko har zuwa ƙarshe. Dokta, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina farin cikin kasancewa da jama'anmu a cikin wannan fili mai albarka, fili na manya-manyan masanan malamanmu, wanda Allah maɗaukin sarki ya ƙaddare ni da zuwa nima in ɗanyi ɗani in yi riƙo sakamakon rashin samun wa'anda ƙila wanda ya kamata a zo ɗin ba a samu ba, ni sai na zo in yi ɗani.
Allah taimaki Dokta.
To ina fatan Allah maɗaukin sarki ya mana jagora.
Amin ya rabbi.
Alhamdulillahi, shi kullum abin da muke gaya wa mutane, yadda aka karantar da mu wannan alƙur'ani mai girma da muke gani, alƙur'ani ne mu'jiz wanda yake da mu'jizozi a ciki da yawa. Kuma kullum mutane za su ji ina maimaita karatu ɗaya yadda nake muka yi imanin cewa Allah maɗaukin sarki ya riga ya faɗa a cikin ƙur'ani, ma farratna fil kitabi min shay, babu wani abu da malaman fassara suka zo, especially Imam al-Qurtubi ya yi bayani da irin fayyacaccen bayani abin da ake nufi da wannan, cewa duk wani abin da ya shafi rayuwanka da kake buƙata yadda za ka yi handilin rayuwanka cikin hanya mafi wato dacewa, to babu abin da ƙur'anin nan bai zo da shi ba. Shi yasa ma in ka tafi ka tafi, Allah maɗaukin sarki sai ya ce ma wa kullu shay'in ko wa kullu shay'in fassalnahu tafsila, komai mun rarrabe shi rarrabewa. Sannan kuma Allah maɗaukin sarki a cikin wata aya ya ce wa anzalna ilaykal kitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muhsinin. To kaga aka ce mai bayyana dukkan wani abu. To kaga kuwa mutum in ka ji ana dukkan wani abu, to ɗan adam dole kuwa ya shiga ciki.
Haka.
To saboda haka kaga jikin ɗan adam a wajen Allah Maɗaukakin sarki, tunda shi ya halicce shi, jiki ne wanda yake a bayyane, ba jiki ba ne a ɓoye. To kullum abubuwa da ake samu kamar ikhtilafi, saɓani, shine yanayin fahimta. Kowa kuma daga inda ya je ya samu fahimtarsa. To amma duk abin da ake ƙoƙari shine me zai amfanar da mutane kuma ya fitar da mutane daga cikin matsaloli da suke ciki. To shi yasa kafin mu shiga maudu'i muke wannan shimfiɗan mu nuna wa mutane cewa kullum fa ya kamata mu ƙara yi wa kanmu adalci. Kamar yadda nake faɗa kullum, kowace abu, mota, handset, komai yana da manual. To kuma amfanin manual ɗin nan shine in ka buɗe shi ka samu guidance, wato shi zai guiding ɗinka yadda za ka fahimci kaza, ya za ka yi mu'amala da kaza, idan kaga kaza kaza ne, idan kaga kaza kaza ne. Kuma wanda ya yi wannan abun shine ya rubuta manual ɗin. Ka gane? To kaga kuwa amfanin manual ɗin shine idan mutum ya bi shi zai san abun, kuma daga nan zai hau tudun mun tsira. Haka ne?
Haka yake.
To kaga kuwa Shi da a ce handset ɗin nan da ya zo da manual, sai aka ce ga wannan handset ɗin, shi wannan manual ɗin handset ɗin ne ya rubuta wa kansa, amma ga wannan kuma wanda ya yi handset ɗin shi ne ya yi manual ɗin. To in za mu yi adalci, wanne ne za mu ɗauka? Dole mu ɗauki na manual ɗin wanda ya ƙera wannan handset ɗin, saboda shi handset tun da ƙera shi aka yi, bai isa ya ma kansa manual ba. Mu a namu fahimtan kenan. To kaga shi yasa mu ma daga cikin bincike da muka yi, muka fitar da cewa duk yadda za a yi mutum sai dai fa ya yi ƙoƙari ya fahimci jikinsa a cikin Ƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda purpose ɗin bautan nan an gaya mana, purpose ɗin zuwan mu duniya shine ibada. Kuma an yi maganan sharaɗin ibada akwai lafiya a ciki. Kaga babu yadda za a ce Ƙur'ani bai zo mana da lafiyan mu ba. To amma wanda bai shiga harkan ba, ba zai gane ba. Kuma yawanci zaka ga an fi duba wayanda suke barna ne. Duk lokacin da ahalin abu ba su shige shi ba, to wanda ba ahalin abun ba sai su shige shi kuma sai su ɓata shi.
Subhanallah.
To kaga Ƙur'ani ya bayyana mana komai. Shi kafin a shiga maganan
Jonathan.
Genotype ɗan adam, duk abin da ka san raw materials ɗin shi yadda aka haɗa shi, kaga ba zai gagare ka ya za ka tafiyar da shi ba. Shi ɗan adam ɗin nan kam daga ina ne aka same shi kam? Allah madaukin sarki ya faɗa ko? Daga ƙasa ya halicce mu, haka ne?
Haka.
Daga ƙasa Allah madaukin sarki ya halicce mu. Sa'an nan kuma bayan da ya halicce mu daga ƙasa, sai kuma ya faɗi inda ɗan adam ya dogara wanda in ba da shi ba ba zai rayu ba. Ya ce wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in. Ko Allah shine ya halicci dukkan wani wato dabba mai dukan ƙasa mai tafiya ko daga ruwa, haka ne? To kaga kenan abin da zai baka mamaki shine kafin a zo kan ɗan adam, tunda dai raw materials ɗin shi abu biyu ne, daga ƙasa sai ruwa. Don abinci ma ya shiga ƙasa, ruwan ma abinci ya shiga ƙasa, so ɗan adam ɗin ma kuma ya shiga ƙasa. Tunda yanzu ka ajiye abinci, in ya zauna ya zauna, daga baya yakan converting ya koma ƙasa. Shi ma ɗan adam haka, in ka ajiye shi ya ruɓa ya ruɓa, daga nan zai koma ƙasa, haka ne? To kaga origin ɗin ɗan adam kenan shine ƙasa da ruwa. To shi kuma ƙasa, cikin ikon Allah, yadda Allah ya yi ƙasan, saboda ya riga ya san abubuwa da za a zo a yi ta yi a gaba, sai ya sa ƙasan nan tana mutuwa kuma ta sake rai, sai ta mutu sai ya sake raya ta. Haka ne? Wallazi anzala lakum minas sama'i ma'an fa ahyayna bihi al-arda ba'da mautiha. Yace Allah madaukin sarki shi ya saukar muku da ruwa, ko? Sannan sai ya raya ƙasa bayan mutuwan. Da me ya raya ƙasan? Da ruwa. To kaga mun gane kenan abin raw material da aka halicce mu da shi yana mutuwa. Amma me yake renewing ɗinsa, yake dawo masa da rai? Shine ruwa. To kaga kuwa ɗan adam idan ya ɗauki wannan base ɗin, to mu a wurinmu kaga daga nan ai ya samu kansa. To idan ƙasa da aka yi ka daga wajenta kuma kake rayuwa a kanta, kuma ya ce huwa allazi ja'ala lakumul arda dhalulan, ya kaskantar muku da ƙasa. Kaga kai ɗan adam kenan, kai ne kake tahakkumi ma da ƙasa kenan. To kaga idan ita za a ce tana mutuwa ruwa ya raya ta, to kai kuma aka ce an halicce ka daga ruwan, to menene maganin ka kenan? Kaga dole sai ka koma ƙasa da ruwa. So idan ka riƙe wa'annan abu biyu, to ɗan adam fa babu wani abun da zai zo ya sarƙe masa, ya zama masa damuwa, ba za a samu ba. Tun da raw material ɗinka ma in ya mutu yana sake ana raya shi, kuma abin da yake raya shi ruwa. Yanzu wannan kenan ɓangaren. Duk abin da ake yi, Allah Maɗaukakin sarki cikin ikonsa da hikimansa, za ka ji an yi kaza, an yi kaza, amma baka taɓa jin an ce an yi ƙasa ba.
Babu.
Ko ka taɓa jin wanda ya ce ga bature yau ya ƙirƙiri ƙasa shi nashi ƙasan?
Babu shi.
Wallahi babu shi. Abin da zai baka mamaki kuma, duk kirkire-kirkire da ake a duniya, Bature har yanzu bai kirkiri ruwa ba. Ko yana da ruwan shi wanda za ce wannan ruwan Bature ne? Muna da kazan Bature, muna da saniyan Bature, haka ne? Ana da gashin komai da komai, ana yawanci, amma wallahi da ruwa da ƙasa ya gagare shi. Sai dai kawai abin da ya iya yi shine shi ma ya yi tempering da yanayin ƙasan da kuma yanayin ruwan. Ka fahimta? To kaga wa'annan abubuwa su ne base ɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ɗan adam. To kafin a yi maganan wani genotype, wani waye, tun da Allah ya ce kome ma daga ƙasa ne, kuma ya ce kowa ma daga ruwa ne. To idan kana so ka gina ɗan adam lafiyayye, ya za ka yi? Tun da yanzu ƙasan akwai kala-kala. Akwai ƙasa wanda za a ce tana da minerals ɗinta yadda Allah ya yi ta. Akwai ƙasan da kuma Bature ya kawo abubuwa na feshi, abubuwa na taki wanda yake lalata asalin ingancin ƙasan. Ka gane? To kaga kenan dole sai ka san wannan ƙasa ga ta ɗabi'a, ƙasa ta ɗabi'a. Kuma dole ka san wannan ƙasan kuma ba ta ɗabi'a ba ne. Kai da Allah ya yi ka da ƙasa ta ɗabi'a, to da ka je ka shiga ƙasa wacce ba ta ɗabi'a ba, to kaga daga nan ka samu rashin lafiya.
Haka.
Haka ne? Sa'an nan kuma ruwa da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, ya faɗi ruwan nan daga ina yake. Ya faɗa, wa anzalna minas sama'i ma'an bi qadarin, mun sauko muku da ruwa daga sama daidai gwargwadon buƙatanku. Sai ya ce mai fa askannahu fil ard, sai muka ajiye muku wannan ruwan a ƙasa. To kaga kenan gaba ɗaya fa abubuwa ne guda biyu suna tafiya tare da juna, ba a raba ɗaya da ƙasa. Kuma ɗayan ma yana mutuwa, kuma ruwan ya tashi ya sake raya shi da ikon Allah. To kaga wa'annan abubuwa wallahi akwai ibira a ciki.
Allahu akbar.
To babban matsala da muka zo muka samu, ɗan adam duk abin da ake gina ɗan adam da shi daga ƙasan ne da ruwa. Menene alaƙan ɗan adam da tsirrai ne kam? Tsirran nan su ma ƙasa ne ai. Ko?
Wanda su ma na ake shuka su.
To, ana ake shuka su. To, abin da yake tsakaninka da tsirrai, tsirran nan da kake gani ambassadors ne, kamar manzanni ne. Wanda idan aka shuka su a cikin ƙasa, su ne za su ɗebo abin da jikinka yake so. Idan ya ɗebo aka kasa a jikinka, ƙasanka ya yi converting, ya yi absorbing iya abin da yake so zai amfani da shi. Sauran fa dole mutum ya je ya mai da shi ƙasa, shine toilet. Haka ne?
Na'am.
To, kaga wannan abun akwai abin da ya kamata ɗan adam ya lura da shi a ciki. Haka ne? To kaga ruwa shi ma Allah madaukakin sarki sai ya kawo sa, sai ya ajiye mana shi a cikin ƙasan. Za ka ɗebi ruwa ka yi amfani da shi, ka sha, ka yi amfani da shi. Ƙasa da yadda muka sani muna yara muna kiwo, mutum zai je ya shiga rafi ya sha ruwan, ana wanki, ana wanka, ana ba abin da ba a yi, shanu suna fitsari a ciki, kai amfani da shi cikin ruwan, ba wani abu.
A cikin wannan ruwan, Sosai.
Idan mutum ya ji ciwo zai ɗebi ƙasa ne ya sa, saboda daga ƙasan ne ya wannan. To yanzu baka isa ba, ruwan baka isa ka ɗebo shi direct ka sha ba, sai an yi filtering ɗinsa. Ƙasan ma baka isa ba ka sa shi a jikinka, za a ce infection zai kama ka. Haka ne?
Na'am.
To kaga menene shine sai mu koma cikin sura, Allah madaukin sarki inda yake cewa wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Shaidan ya ce sai mun umurce su, tabbas sai sun canja halittan Allah. To kaga mu daga lokacin wa'annan abubuwa halittan ɗan adam ya canja.
Na'am.
To Allah madaukakin sarki da ya sani kana rayuwa akan abinci ne da ruwa, ko?
Na'am.
Yace me ya ce ka ci? Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ku ci daga natural abubuwa da muka azurta ku da shi. Kullum fa Allah sai dai ya ce wa razaqnakum min at-tayyibat, mun kuma azurta ku da natural abubuwa bayan da ya halicci dan adam. To.
To kaga baka isa ka ce babu wa'annan abubuwan ba.
Na'am.
To wannan point ina so mutane su fahimce shi da kyau. To daga sauka daga ƙasa ta ɗabi'a da muka yi da kuma barin ruwa na ɗabi'a, to daga nan ne rigiman wa'annan abubuwa suka fara shiga da kuma tsirrai wanda ba na ɗabi'a ba.
Na'am.
Mu a wurinmu kenan.
Na'am.
To aka kawo maganan genotype, aka zo ana magana kaza kaza, halitta ne ba ta canjawa, ba ta kaza. To alhamdulillah ga Facebook ɗina har yanzu tana nan a raye. Akwai lokacin da muka samu clashing, lokacin da na je na yi karatu na dawo a Jordan, da na dawo na fara jinya, na sha faɗan wannan magana, na ce ina zaune don saboda kafin ka ba da solution dole sai ka ba da hujjoji da kake da shi tukuna.
Haka sosai.
Shine mutane za su yi waye, amma ba za ka ba da solution kuma ba a san me ka taka ba.
Na'am.
To abin da na taka shine na farko, wannan mimbari fa ba ƙaramin mimbari ba ne, mimbari ne na mutunci na manya-manyan malamai. Kuma abin da zan faɗa ina sake maimaitawa, idan akwai likitoci da suke ganin ba haka ba, to kar su bari ana ɓatar da al'umma. A kowane lokaci Malam Abdulrahman su same ka, ka sake kira na a kafa mana kyamara a ce za a yi drilling ɗina abin da na faɗa.
Allahu
Da na fara wannan abun na dawo ina zaune aka kawo mun wasu yara. Ana nan ana nan ana nan, wata rana sai aka kira ni, sai aka ce mun ai ga wani ya canja. Na ce ya canja daga ina? Aka ce da SS ne, yanzu ya koma kaza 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 AS. To yaran ma wajen guda biyu aka ce a sai aka zo ana tambaya na, sai na ce to shi Allah ka mabuwaye ne kuma babu abin da bai da magani a addini. Sai ana ta mamaki, sai na ce to a bani mana, ku bani yaro da kuke managing, a bani daga asibiti. Wallahi Malam Abdulrahman aka ɗauko yaro da yake da tuntuni su suke managing ɗinsa. Zan kira asibitin, ba tsoro nake da shi ba, ina da proof. DIA a Abuja, Defense Intelligence Agency, asibitinsu. Aka zo da yaro, ya zo ya sha magani, gashi da result ɗinsa AS ne.
Na'am.
Da ya sha magani daga baya aka je aka sake duba aka ga ya koma AS.
A dai wannan asibitin.
A the same asibiti. Ka gane? Kuma yaron yana nan da rai har yanzu yana yawo, kuma tun da ya wannan to wallahi ba sake dawo mun da shi ba.
Allahu
Kaga na farko, to waye isa ya ce mun kar in ce Jonathan na canjawa? Kaga ba wanda ya isa. So aka zo muka zo kwanaki ana ta rigima, da na yi magana a Facebook aka dinga surutu aka ce kaza kaza. Akwai a nan Zaria, wallahi cika.
Zaria yana ABU.
ABU cika. Wani associate prof ya yi mun magana ta Facebook, har yanzu maganan tana nan, ya ce in ina da in dai gaskiya ne in zo in same su.
Ka zo ABU.
In je suna da ɓangare na hematologist kaza kaza, na je na same su.
To kafin ka je ka same su, kafin ka gaya mana yadda kuka yi a kan makallahu. Masu kallamar sauran mu, muna tare da ku da Malam Yake Facebook. Muna tare da ku a Facebook, shafinmu na Facebook Tafarkin Magabata YouTube. Hakan nan kuma akwai Tafarkin Magabata TV. In Allah ya so ya shi ma in kana tare da mu za ka iya ganin mu yanzu kai tsaye insha Allah. Na malam.
Na tafi Zaria, na je na same su. Da na je muka gaisa da shi, ya shigar da ni lab ɗinsu, aka kira wasu Farfesa suka zo ana magana, aka ce ai wannan ne ba ku ji labari mai canja jinin kaza wai kaza wai yana canja. Muka fara magana sai aka kira sallah, sai suka ce aje ayi sallah. Muka je muka yi sallah, da muka dawo duka ba wanda ya dawo wallahi sai shi kaɗai. Da ya zo ina mishi bayani, da na bashi result ya ce wannan ai result ɗin ba mai kyau ba ne kaza kaza kaza. Sai na ce mishi to abin da ya kamata bai kamata ku bari ba, ya kamata ai ku kama result ɗin, ni ma kuma ku rubuta petition a kaina cewa ga wani ya zo yana yawo da result yana ƙarya kaza kaza. Ce a kaza, daga baya ce ai kawai shawarar da zan baka sai an yi clinical trial, sai an yi mene mene, saboda wannan result ma ai da biro aka yi kaza kaza kaza. Shi ma yayi haka haka muka fita. Wallahi aka rama kallawo ina baka wannan labari, Na tafi, suka dinga bata ni a Facebook. Ina zaune ranan kawai sai aka mun waya cewa ga patient ɗina ta canja daga wani asibiti a nan Zaria. Sai na ce ta canja? Aka ce, na ce an yi confirming? Aka ce an yi confirming. Na ce ina tsohon result? Aka turo mu. Sai na ce to da Allah ku tafi Shika ku je ku yi test. Wallahi suka je suka yi test, daga SS ya koma AS. Kuma duk result din suna nan, before da aka yi a wancan asibitocin da kuma after da aka yi a Shika. Kuma kaga asibitin Shika dai ba ƙaramin asibiti ba ne.
Babba ne.
To in ma a ce misali matsala ce, to kaga baka taba jin a ce an fito ana so a yi fada da waɗanda suke asibitin su is not kama a ce is not qualified yayi ya dinga certifying maganan genotype ba. Baka ji wannan ana yi ba. To kaga wasu mutane da yawa sukan kare akan victim. To ina da wannan results din suna nan. To wannan ina gaya maka tsohon labari, amma yanzu da nake maka magana ina da likita guda ɗaya ma kan wanda ya ban patient, wallahi sun fi 50.
Likita na zamani.
Likita na zamani. Kuma kafin mu shiga nan Shi ya turo mun su.
Shi ya turo maka su? Masu Sickle cells.
sickle cell. Sickle cell.
Na'am.
Sun fi 50, na gaya maka, ni nake gaya maka wannan. So kuma kafin mu shiga studio, dama ba na shiga ko lecture na je sai na ce a kira likita ko a kira su zauna in musu presentation. Kafin mu shiga ai da na maka presenting na kuma da likita ka ganni orthodox kuma. To saboda haka abin da muke yi fa ba wai muna yi ba ne don kabdu, addini ne ya ɗora mana. Duk abin da muke yi, idan muka yi shi saboda wani abu, to ba don Allah ba, wallahi tallahi Allah ba zai bar mu ba. Shekara nawa tun da muka fara muna maganan nan, amma ba abin da aka iya mana sai ci gaba da muka samu. Shi yasa kaga kullum ƙara ƙarfin gwiwa muke. So ina da result birjik. Wani in ka je in aka gwada wannan a nan a ce mishi AS ne, wancan a ce mishi AA kaza, a ce wai ai mistake ne aka yi. Misali, Malam Abdulrahman, kaga wannan mistake ai ba mistake ba ne da ya kamata a dinga take, ya kamata a tsaya ai a da ina da wa'inda da za su yi auren aka ba su genotype wanda ba haka ba ne, daga ba aka ce ai mistake aka samu. Akwai wanda aka ce, har ina da videos ɗinsu a nan, wanda ya ce wallahi da ya tashi aure aka ce mishi shi AS AS ne, za a hana su aure. Suka je dai suka yi taurin kai suka yi aurensu, suka haifi yaro ɗaya AA, na biyu AA. Ranan sai ya ce kai bari a suka haifi yaro ɗaya biyu kai duka, sai ya ce kai ba su taɓa yin test ba tunda su kansu sun san su dama AS AS ne, bari su koma asibiti. Wallahi da suka je aka duba yara AA AA, aka sake duba shi aka ce shi AA ne. Ina da shi a nan da bidiyon shi kuma yana nan raye.
Shi ma ya sha maganin ka ne?
A bai sha magani na ba, wallahi bai sha magani na ba. Can wuri biyu duk aka yi aka ce mishi shi AA, kuma manya-manya asibiti. Sa'an nan kuma da tafiya ta yi tafiya ya sake yi aka ce shi AA ne. So ina da su da yawa, amma abin da nake son gaya mutane ba fa ina inkarin cewa kowa ya je ya yi ta yin abin da ya ga dama ba ne. A abin da nake son calling attention ɗin mutane na farko shine dole mu ɗauki matakai wanda daga asibitin inda ake tesis ɗin dole a dinga duba a ce to kaza wuri kaza da kaza ne kawai aka yadda a je a yi test, kar a bar kowa da kowa yana running test misali, saboda barna, kar a dinga samun barna. Bayan haka kuma mutum shi da kanshi ban hana a yi gwaje-gwaje ba idan za a yi, amma abin da nake inkari shine a hana mutane aure a ce ba solution. To mu muna faɗa solution yana nan, kuma duk musulmin kirki da yake da imani wallahi bai isa ya ce ba solution ba, sai dai idan bai sani ba ya ce bai sani. Kuma in kana da imani, idan mutum ya fito yana da'awa yana cewa yana da shi, to in kana da imani ba wai za ka je Facebook ba ne ka dinga maganganu a kai. Abu ne wanda in addinin ya dame su ko to dole a kira a ce wannan da yake cewa kaza ɗin nan Dole a zo a zauna da shi. Na neme su ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, babu labari. To abin da ke damuna shine yasa ba zan yi shiru ba, Dr. Abdulrahman, shine mutane kullum suna biyan bin abubuwan da ake yi, suna shiga wani hali, wani ya je ya kashe kansa, wani su je su yi ta zinace zinace, an hana su aure, bayan kuma an san akwai solution. To mu ba mu ce a je a yi ta aure haka kawai ba, a'a, akwai hanyar correction. Ta ina ne za a yi correcting? Yadda na faɗa tun daga farko, ƙasanka ta zama ta ɗabi'a, banda feshe-feshen nan duk ba zai kai mu ba, wallahi ba zai kai mu ba, Malam Abdulrahman. Da an fara feshi, waye yake fitar da tsirrai ne? Allah yake fitar da tsirrai ko? Kuma ya faɗa, wallazi anzala lakum, a cikin suratul an'am yayi bayani, ya ce shine saukar mana da ruwan sama, fa akhrajna bihi nabata kulli shay'in khadira, ya ce muka fito muku da tsirrai, duk wani tsirrai kore Allah madaukakin sarki shi ya fitar da shi. An kira taki a wuri? Ba kira taki ba. So yadda Allah ya kira ya ce tsirrai ɗin nan shine ya fitar da su, to ta ina ne za ka yi correcting system ɗinka? To kai ɗin ma tsiro ne. Allah maɗaukin sarki ya ce wallahu ambatakum minal ardi nabata. Allah shine ya tsirar da ku daga ƙasa tsiratowa. Da ake maganan Sayyida Maryam, fa ambataha nabatan hasana, ko ya tsirar da ita tsiro mai kyau. To kaga kai ɗin nan tsiro ne. To yanzu a tsiron bayan an kashe ƙasan akwai feshe-feshe, akwai kuma GMO, wannan abin da ake modifying na su iri ɗin nan. To in ka ɗauki kazan agric, ka ɗauki kazan gida, ba ta inda suka haɗa lafiya. Kazan agric ka sauke ta a ƙasa kaga, wallahi ba za su iya zama a ƙasa ba. Saboda me? Saboda an modernizing ɗinsu. Ka fahimta? To ɗan adam ɗin ma kullum abin da muke faɗa, kuma wayannan abubuwa bai kamata ma mu dinga faɗa a midiya ba, amma rashin kaman fahimta na mutane da rashin mutane ba su da kishin cewa su ba sai sun gane menene kuma sai sun inganta lafiyansu. Yanzu halin da muke ciki, mutane ba su san ma darajar lafiyansu ba yawanci. Wallahi mutane ba su damu da lafiyansu ba. Abin da suka samu suke ci, kuma za su ce maka ga irin abin da suke so su ci. Duk mutumin da yake cin abin da ya samu, abin da yake so, to ba zai taɓa lafiya ba.
Na'am, sai dai ya ci.
Sai dai ya ci abin da jikinsa yake so.
Ba abin da shi yake so.
Ba abin da kai kake so ba.
Na'am.
Mota tana da hankali, kullum ina faɗa. Ga inda aka ce ka sa fetur, ka sa mata abin da ba a ce ka sa mata ba, kaga ko za ta tafi? Ba za ta tafi ba. To in dai abu da bai da hankali ma wanda ya yi shi bai wurin ya ba da instruction, in baka bi ba abun ya lalace, to ya za a yi wanda ya halicce ka kuma ya sa maka hankali a ce ka je kana yin abin da kake so? Kaga wannan abu ne da ya kamata mutane su yi. To mutane ba su da kishi yawanci, kowa ya zama very comfortable da crashing da muke yi. Kowa yanzu hawan jini, sugar, genotype, prostate, malaria, kowa bayi da lafiya yawanci.
Wato likita, idan mutum yana cin abin da jikin shi yake so, zai taimaka mishi wajen samun lafiya.
Shine ma lafiyan shi.
Amma zai riƙa cin abin da bakin shi ke so,
to daga nan ya fara bata kenan. Saboda ba abin da ya haɗa abin da baki yake so da abin da jiki yake so.
Na'am.
Ba komai ba ne da baki, baki shi daɗi yake duba. Shi kuma jiki ba ruwan shi da maganar daɗi. Kuma daɗin dama Allah ya kasa shi kashi biyu ne. Idan ka ba wa bakinka daɗin da yake so, to insha Allah wani daɗin da bakin yake so ya shiga jikinka kuma daga nan shine zai kai mutum inda bai yi tunani ba. Amma in kai offending bakinka, ka sa wa jikinka abin da yake so, to ɗan wannan rashin jin daɗin is temporary, daga nan ya wuce. So kaga dole maganan inganta lafiyarmu, maganan genotype ɗin nan, dole fa mu dawo maganan abincinmu na asali da ƙasanmu na asali da ruwanmu na asali. Yanzu ruwan nan in ka ɗauka, in ka ga research da yake fita, turawan suke faɗa microplastics da yake cikin ruwa yanzu, har ana cewa kusan akwai Microplastic yanzu cikin brain ɗin mutane ya fara shiga. Ko yau na ga research da cikin testicles ɗin mutane, wallahi gaba ɗaya. Saboda me? Ruwan nan na roba ne, kuma za a ajiye shi a rana, kuma roban nan narka ta ake, kuma za a ajiye a rana, a sa ruwa, ruwa ya zauna, a rufe shi, ba oxygen, ba komai, kuma mutane su yi ta sha. Shi yasa kuma a sa masa wasu chemicals. Shi yasa yanzu kaga Trump gashi nan dai da ya tashi naɗa ministan lafiya, ya ɗauki wanda ba mai san ma harkar lafiya ba. Wallahi ko abin da nake faɗa ba ƙarya ba ne. Ta inda wanda suke ƙwambo suke gani kaza kaza, su in ba da su ba ba za a yi ba. To shi da ya tashi sai ya ɗauki wanda ma fannin shi ba lafiya ba ne kwata-kwata. Wallahi wani diploma da wani abu daban yayi, an ce business ne ko admin ne ma yayi.
Me hikimar yin haka?
Hikiman yin haka shine ka dubi abin da mutum zai iya bayarwa, ba ka dubi takardan shi ba. Abin da ya sa kuma da ake tambayan shi Trump, ya ce da abubuwa da suke amfani da shi irin a sha wannan, a sha wannan, likitocinsa duk managing ɗinsu suke yi, ka gane? Kuma su ma likitocin suna managing kansu, yana gani. Ya ce amma da ya haɗu da wannan, shekaran shi 70 da wani abu, cousin ne na Kennedy, marigayi Kennedy da mutu, shugaban ƙasar America, ana ce mishi Kennedy Junior. Ya ce da ya haɗu da shi shekarar 70 da wani abu, ga SS yana, in ka ga jikinsa, Moses ɗinsa lafiyayye, kuma bai shan komai, za ka ji muryan shi ma irin a kafi haka, bai shan komai. Ya ce da ya correcting masa magana abincinsa, ya ce wallahi daga nan ya samu lafiya. To kaga shi yasa yanzu da ya zo, ko kwanaki bai kai wata ɗaya ba, Trump ya yi signing, ya ce zai wato zai shiga harkar magana pharmaceutical companies, irin masu magani da harkar likitanci, ya ce su zai fara dealing da su, saboda irin abubuwa da ake yi na mutane wanda bai kamata ba. So ruwanmu, su fluoride, makilin ɗinmu, chloride, waye, abubuwa da gaba ɗaya likitan shi, sorry, minister na health ya ce gaba ɗaya abubuwa ne da suke causing cancer, carcinogens, abubuwa sun yi yawa a ciki. To kaga duk abin da tsoron Allah ba zai leading ɗin mutane ba, to dole a samu rashin gaskiya a ciki. So saboda haka abubuwa da kake gani yadda Allah maɗaukin sarki ya yi su, ya ce mu ci su a ɗabi'arsu, to idan ba mu rayu a wuri na ɗabi'a ba, mu sha ruwa na ɗabi'a ba, ba mu ci abincin ɗabi'a ba, to wallahi tallahi maganar mu samu lafiya kuma babu. Shi yasa kaga ake da datan mu gaba ɗaya, ana ɗaukan datan mu ana haɗawa ana managing ɗin mu. Saboda menene? Saboda an ɗauki datan ƙasan mu, an ɗauki datan ruwan mu, sannan an ɗauki datan jikinmu. Abinda aka sa a ƙasanka da abinda aka sa a ruwanka, shi zai je ya gina jininka, shi zai je ya gina nutrients ɗinka, shi zai je ya gina komai ɗinka. Kuma daga nan ne za a yi programming, a dinga duba, ana thesis, ana ga menene babu, menene akwai, menene za a sa, menene za a cire a cikin system ɗin ɗan adam. Amma daga lokacin da ka koma ɗabi'a yadda Allah maɗaukin sarki ya yi ka, to wallahi mutum ya rabu da abubuwa da yawa. Bature babu ta inda zai ci abinci a wurinka. Shi yasa kaga jikinmu da we are familiar with our body. Ko maman mutum ko kaka ta wani kana ciwon kai ko kaza ko yaro ko mai, amma yanzu babu wannan. Baka isa ka kalli mutum ka gane, saboda kowa ma kamannin shi ɗaya, sun yi mana anko. Sai an je ne za a duba a ga me yake damun mutum. Amma da wallahi ko abu ka ce kana ji kaza, za a ce maka kaza kaza. So kaga Malam Abdulrahman, maganan wannan genotype ɗin, bincike da mu muka yi, mu a binciken mu fa, wanda kuma muna da fact, shine na farko, genotype ɗin nan yana canjawa, kuma based on abinci da muke ci. Wallahi yana canja. In mutum yana AA, zai iya gangarowa ya koma AS. Mu wannan ina da mutane ba ɗaya ba, ba biyu ba, wanda haka ya faru da su.
Yana canzawa shi a abin a ƙashin kansa ko kuwa magani ke sa shi ya canza?
A abinci da mutum yake ci. Yanzu misali, mu mun yadda yadda Allah ya genotype guda biyu ne kawai. Ni fa abin da na yadda da shi kenan. Kaga ba dole kowa ya yadda da shi ba. Abin da na yadda da shi, genotype guda biyu ne kawai, daga AA sai AS. Sauran duka kawai environmental abubuwa ne, environmental factors ne.
Ka gane, ya kawo su da kuma lifestyle ɗinmu, especially abincinmu da su ruwa da muke sha. Wallahi su ne suke sa standard ɗin system ɗin mutum sai ya dinga crashing, yana sauka. Shi yasa waɗanda na clinical trial a kansu, wani zai zo ya ce mun shi tun da ya san kanshi shi AS ne. In muka zo in ce to yanzu ni ba za mu iya sanin asalin ka kai ina ba ne, ka sha maganin nan na resetting. Idan mutum ya sha, wallahi sai kaga ya koma AA ɗinsa. Ina da result ɗin, kuma ba wai wajen ƙananan wuri ba, manya-manyan wuri, ka gane?
Na.
To wani kuma ina da wanda suke AS AS. In kaga AS da AS sun haifi sikila, to standard ɗin jininsu ne wallahi ya sauka daga standard ɗinsa. Saboda me yake keeping standard ɗin jini? Shine lafiyayyen abinci da lifestyle ɗin da mutum yake yi, shi ne fa kawai. Shi yasa da na je lokacin na je Zaria da nake tamba, na ce genotype kam shi ciwo ne ko halitta ne?
Na.
Aka ce a'a, halitta ce. Na ce suka ce kuma halitta bai canja. Shi na gaya ma likitoci, na ce to shi a Alƙur'ani da ya ce wala amuran nan fala yughayyirunna khalqallah, sai na umurce su, in ji shaidan, sai mun canja halittan Allah, sai sun canja halittan Allah. Wannan ba canjin halitta ba ne. To tunda wanda ya halittan ma ya ce za a canja ta, waye sai ce ba za a canja halitta ba?
Babu shi.
Kaga an wuce wurin. In kuma kun ce ciwo ne, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ciwon da bai da magani.
Allah.
Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Kuma don baka san abu ba, ba zai zama kuma babu shi ba. Kuma i abinda baka sani ba, shi yasa kullum suka ce wai su suna so in musu bayani su, nace a'a, ku ce kuna so a baku ilimi.
Yawwa.
Don abinda yake kashe mu shine mutum ya je yayi wani profession, sai ya ga wai shine zai certifying ɗinka. To abinda nake yi kullum ina faɗa, abinda nake, wallahi likitoci ba su isa su ce wai sun san shi ba. Yadda ni ma bana claiming na san abin da suke yi.
Allahu akbar.
To su karatu suka je suka yi, ni ma karatu na je ne. Amma duk abin da ya bambanta mu da su, duk abin da suke cewa ba zai yiwu ba, to ni bana test, bana komai. Su za su yi test su ajiye result a wurinsu. Mutum ya zo wurinmu ya sha magani, da ikon Allah su koma kuma su sake cewa abin da suka gani da shi da farko ba shi ba ne.
Ikon Allah.
Kaga wannan daga ikon Allah ne. So kuma duk abin da muke faɗa ba ma so mutane su yadda da shi, saboda ba zaƙin baki ba. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. In fasiki ya zo muku da labari, to wallahi ku yi bincike. So muna ƙara kullum muna gaya mutane cewa mu kullum ƙofar mu a buɗe yake, a zo a binciken mu, a tsitsiye mu, a ji menene hujjan mu. So saboda haka idan mutum yana AA, mu a wurin mu wallahi based on abubuwa da kake ci da environmental factors da kake ciki, wallahi zaka iya sauka. Zaka iya sauka ka dawo AA, AS. In ka dawo AS, to shine fa mutum zai iya haihuwan SS a wurin mu haka. Amma lafiyayyen AS natural wanda Allah ya ci AS ne, wannan mace AS ne, wallahi babu yadda za a yi su haifi sikila mu a wurin mu. Kuma ina da wanda da duk da su ma turan kaga wayo suke da shi, sai su ce ai in kai AS ne, AS ne, akwai percentage kaza zaka iya haihuwa. To mu a rayuwar dan adam kam waye dama abu biyu ne, ko mutum ya haihu ko ba zai haihu ba, ko ka haifi mara lafiya ko ka haifi mai lafiya. So duk abin da ake faɗan haka ne, za a ce percentage kaza, to ba wanda ma isa ya ba da percentage. Akwai wanda aka ce dole tabba za su haifi sikila kuma ba su haifa ba. Akwai wanda ake ganin cewa su ɗin ba duka za a haifi sikila ba, gaba ɗaya kuma suka zo sikila. Sai me? Allah Maɗaukakin sarki yana yin abin da ya ga dama. To amma mu abin da muke ƙoƙarin securing shine standard abinci da ya kamata ɗan adam ya ci, kuma da standard ƙasa da Allah ya halicci ɗan adam, da kuma standard ruwa natural da Allah maɗaukin sarki ya yi ɗan adam. Abu uku ɗin nan aka yi securing ɗinsa, to insha Allahu fa mu a wurinmu za a samu mugun sauƙi, ba sauƙi kaɗan ba za a samu na mutane.
Babban sauƙi.
So saboda haka kullum abin da muke faɗa muka samu mimbari shine mutane su daina shiga frustration.
Mutane kar su dinga cire tsammani daga rahman Allah. Kuma ƙur'anin nan Allah maɗaukakin sarki ya ce mishi hudan wa bushra, ko?
Na'am.
Kaga shiriya ce, shiriya kuma baka isa ka ce mana shiriya ta kaza ne kawai ba. Dukkan wata shiriya, dukkan wata shiriya da za ta inganta tsarin ɗan adam, Ƙur'ani ya tattaro ta. Wa bushra kuma duk abin da ka kira shi bushara, ba wai kawai a maka bushara da aljanna ba, a bushra na rayuwanka ma, yadda za ka samu lafiya, wallahi shi ma ya ɗauka a ciki, tunda an ce ma farratna fil kitabi min shay. So abinda ya kamata ɗan adam ya sani, abinda muka yi practicing, mutane su sani, su ƙara sani, kuma already yanzu an sani cewa da yawa mutane su san cewa wannan maganar genotype ɗin, yara da za a je, kafin mu shiga na nuna ma wanda suke kwanciya a asibiti ana ƙara jini, kashi ya cinye ka, duk na nuna maka ina da su a asibiti before a ɗauko su. In za a ɗauko asibiti ma za a ce sai ka sa hannu, saboda in mutum ya je ya mutu ba ruwansu. To ga sunan suna yawo. So saboda haka ba wai abun faɗa ba ne, abu ne na ma mutane albishir na cewa a zo a duba a gani, wanda yanzu ma mun wuce matakin tunda patient ɗin ma yanzu ba ma iya dealing da shi. Aka rama kallahu, har a America wallahi ina da patient ɗin da ya canja.
Allahu akbar.
Ina da shi, kuma duk wanda yake son fact ina da shi, ba da baki ba. So da aka zo da ya SS ne asibiti, waye waye, ana ta shan wahala, ana ta shan wahala. Daga baya suka ji labari, suka zo wuri na, aka fara shan magani, ana complain, ana sha, ana sha. Daga baya da in suka je asibiti ana ba su drugs, ana result a ba su. Daga baya aka ki ba su result, suka yi suka yi a ba su result, wallahi aka hana su zuwa asibiti. Daga baya ma likitan aka ce cewa a'a, mu wannan abin da muka gani ba ruwanmu da abin da muka gani, yaro dai yana kan insurance ne, so saboda haka mu ba za mu cire shi akan insurance ba, ku je ku yi ta yi tunda dai yana samun lafiya. So ina da shi ba ɗaya ba biyu ba. Saboda haka mutane su fahimci cewa wannan maganar genotype ɗin nan ba abu ba ne na tashin hankali, wallahi abu ne da is reversible, abu ne da ake iya reversing ɗinsa, tunda mu a namu muna claiming cewa muna resetting system ɗin adam, kuma with facts, with the results, tunda mutum zai zo wanda consultant 12 suke ganin su, muna da su da yawa, za ka ga jikinsu daban. Ni ba cardiologist ba ne, ba urologist ba ne, ba nephrologist ba ne, ba wa duk kaga suna nan da yawa, ba immunologist ba ne, amma duk abin da mutum ya zo da shi daidai gwargwado, in Allah ya yarda ka zo ka nema, ka kafa kyamara, za ka ce dakta ka ce kaza da kaza akwai, ba mu fact ɗinka kuma ka ba mu patient ɗin, wallahi kuma za mu ba ku before and after.
To a dokta, bayan abin da ya shafi genotype, akwai wasu waɗanda cututtuka ne kuma suke damun mutane a wannan zamani wanda ake kawo muku kuma kuna ƙoƙarin ba su magani don samun waraka?
Ai kamar yadda na faɗa a akar makallau, shimfiɗan da na yi da farko, mu a wurin mu ta rufe komai, saboda yadda na faɗa maka, mu ba mu da wani ɓangare da za a ce wai kaza. Jikin ɗan adam ɗin nan a haɗe yake, kuma Allah da ya tashi maganan waraka bai ce waraka na ido ba, waraka na kaza, waraka waraka ce. Kuma immunity da mutum yake da shi, immunity guda ɗaya ne. Babu wani abin da za a ce a immunity ƙwaƙwalwa daban, immunity kaza daban, immunity a duk immunity da Allah ya gina shi yana aiki tare ne, kuma immunity ɗaya ne, kuma waraka hanyarsa guda ɗaya ne. In hanyar waraka ka bi, to hanya waraka, ƙur'ani waraka ne, kuma annabi ya ce babu ciwon da babu waraka. Amma abin da muke jan mutane shine akwai da yawa na ji ɗalibai na ilimi sai su dinga maganan ai annabi ya ce habbatu sauda, kamar yanzu, sorry to say, in fada akan maganan wannan dan ƙur'anin nan masussuka. Kwanaki na ga yana ta kumfan baki cewa ai annabi ya ce an ce wai ruwan zamzam waraka ne daga dukkan ciwo, sannan annabi ya ce waraka ne, habbatu sauda waraka ne daga dukkan ciwo, ya ce ajiwa waraka ne daga dukkan ciwo. Me yasa ake gina asibitoci a Saudiya? Me yasa kaza kaza? Ka gane? To Me yasa shi ya samu daman nan? Abin da ya samu daman nan shine rashin fahimta da aka yi ma wa'annan maganganu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da kuma abin da Qur'ani ya zo da shi.
Alayhi salatu wassalam.
Shi abin da bai sani ba na rashin ilimi, ba komai mutum yake da ilimi ba. Mu abu ne wanda yake mai sauƙi sai mu bashi. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba taki, ba feshi, ba ruwan gora, ba hayaƙin mota, duk environmental factors da suke lalata environment ɗinmu suka lalata abinci, ba GMO.
Alayhi salatu wassalam. Da babu.
Ana rayuwa a ƙasa ne ta natural ƙasa, natural ruwa, komai natural ne. Shi yasa Annabi yayi wannan magana. Shi kuma Bature da yake ya san wannan sharri, to shi yasa sai ya zo ya canja halittan komai, sai ya zama upside down. So a daina ganin cewa Annabi ya faɗi kaza kawai zaka zo ka ba da shi da ka zaka roƙi aljanna. Akwai wanda suke ba da addu'o'i sai in kana ciwon kai ko kuma in kana ciwon ciki ga addu'an da za ka yi. Ka gane?
Na'am.
A dole kaman sallah ne. Ina fata ana gane, kaman sallah ne ko kuma kaman tafiya aikin hajji ne. Ba ka zauna kawai a ce ga nafilolin da za ka yi kawai kaga ka tafi aikin hajji ba. Dole sai ka samu hanya.
Na'am.
So duk wani ciwo da zai shiga jikin mutum, to akwai sanadin abin da ya shiga ya sa ciwon ta shiga.
Eh.
So ba za ka ɗauki hadisi kawai ko aya ka ce wai za ka yi jinyar mutum direct da ita, tun da technical abu ne.
Na'am.
Bayan spiritual akwai technical, sai ka bi technical kafin ka kai ga spiritual.
Na'am. Na'am.
Ka gane? So saboda haka idan mutum ya zo misali yanzu ana maganan cewa jininsa yana hawa,
Na'am.
su ma likitoci gaba ɗaya sun yadda babu wanda isa ce maka ga abin da yake causing hawan jini. Abubuwa factors ne da yawa. Ka gane? To kaga kuwa ba za ka kawo abu da yake da factors da yawa ka kawo solution ba. Shi yasa muke challenging masu cewa wanda yake da hawan jini ya ɗebi abu kaza, ya ɗebi kaza. Duk wannan mu a wurin mu ba karatu ba ne, saboda baka san factors ɗin da ya kai wa mutum wannan.
Na'am.
Misalin ka ɗauki hawan jini yanzu, yadda aka ce factors ɗinsa da yawa, akwai abin da ake kiran sodium wanda yake cikin gishiri. Ka gane? Idan yayi high a system ɗinka zai samu mutum hawan jini.
Na'am.
To kaga ana buƙatan potassium ne zaka sa sai yayi normalizing ɗinsa.
Na'am. Masha Allah.
Addu'a za ka yi? Ba addu'a za ka yi ba.
Ba addu'a ba ce.
Kana addu'an amma kuma dole sai ka bi technical abun, saboda abu ne deficiency ne ya yi leading da wannan, to sai ka compensating system ɗinka kafin ya dawo daidai.
Na'am. Allahu akbar.
Ka je asibiti misali, an ce don an ce habbatu sauda ko kaza magani ne daga komai, ka je yanzu jinin mutum ya ƙare, sai ka ce ga habbatu sauda. Kaga duk ba abin da ake magana ba ne.
Na'am.
Technical abubuwa ne. Saboda haka da yawa daga cikin ɗaliban iliminmu da waye su daina ɗaukan hadisi suna, shi yasa kaga likitoci suke raina karatu, shi yasa su musussuka ma kaga suka samu hanya. Ai har na faɗa kwanaki a bidiyon da ne na ji yana cewa wai shi wai kowa yana so ya zo ya yi muƙabala da shi saboda ya samu ɗaukaka. Ka gane abun ma sai ya ban dariya. Mutumin da shekaransa dai ya bushe 40, amma ba wanda ya taɓa jin labarinsa sai kwanan nan. Ko shi yana ganin hakan shine ɗaukaka.
Na'am.
Fu ba wanda ba za ka gan shi fu. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a. Allah madaukakin sarki ce kun fa kam dama zai bushe. Wa amma ma yanfa'u nas fa yamkusu fil ard. Abinda zai amfani mutane kuma shi kan zaka gan shi dindindin. To kuma da yake magana irin wai Islamic kaza mai medicine waye waye, shi da ya ce babu abin da babu a Alqur'ani ba sai an hada da hadisi ba, kuma ya za a yi ya zo ya ce wai yana fassara waraka shi da kansa? Ai zai kawo mana aya da ta fassara warakan da aka ce babu shi, abin da ake nufi ba wai abin da mu muke nufi ba ne. To kaga abu ne da yawa wanda ake shigan shi na rashin ilimi, kuma mutanenmu ba sa karatu.
Na'am.
Shi yasa wayanda nake tausayawa, duk wanda bai da ilimi to in ya fada hannunsu, ko kuma wanda yake bigina ne a neman ilimi, to kawai sai ya zama victim.
Subhanallah.
Sai ya zama victim. Amma wanda yake da ilimi, babu yadda za a yi ka zo kana karanta Ƙur'ani, kana ma mutane bayaninka su fahimce ka, kai ka ce kuma bayanin Annabi wai ba bayani ba ne, wai kai baka yadda da wani bayanin Annabi misali.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kuma Kai da kanka ka ce Allah madaukakin sarki ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila, litubayyana, sai ka kawo mana inda annabi ya bayyana a cikin Alqur'ani. Dole a wajen ne shi kana ma mutane bayani ba da Qur'ani ba, za ka karanta ka fassara musu da bayaninka, suna fahimta, suna sauraron ka, kuma kai ka ce wai bayanin annabi wai ba bayani ba ne. Dan Allah, wani irin tunani ne mutane suke amfani da shi? To shi yasa kaga muke faɗan cewa maganan Islamic medicine waye da yake gani wani abu ne. Aini na ce koyaushe in yana so, wallahi aka raba Allah ya gayyace ni studio ɗinsa, ba wai in je in karanta masa aya ba, za a kawo masa wa'inda gama ta hanyar da suka bi ta Ƙur'anin suka warke, ko ba ta asibiti ba, ko ga asibiti da aka je aka yi certifying ɗinsu. Abun ba na baki ba ne. So duk wanda yake claiming ya san Ƙur'ani, dole kaga ya kama da Ƙur'ani. Yanzu a Ƙur'ani ni kam Haruna waye ne? Ba ɗan uwan Annabi Musa ba ne?
Ɗan uwansa ne.
Dan uwan Annabi Musa ne. Amma da ya tashi Allah yana magana, yana siffanta kamun da Annabi Musa ya ma Harun, da me ya siffanta shi? Ya yi maganan gemu misali. La yabna umma la ta'khudh bi ra'si wala bi lihyati. Haka ne ko? To kaga abubuwa ne da yawa wanda mutane kawai idan ba wai mutane suna karatu ba, wallahi ba za su taɓa zama lafiya ba. To the same thing, maganan harkar lafiya abu ne wanda take da faɗi kuma take da haɗari. Shi yasa kullum nake faɗan cewa, Malam Abdulrahman, yawanci na fi kusa da likitocin asibiti. Wallahi akan sauran likitoci da ake wannan, ba dukansu ba, zan ce dukansu ba, akwai mutanen kirki a cikin masu Islamic medicine da na gargajiya ma wanda na sani. Amma ka ga relation yawan likitoci da nake da shi na Orthodox, wallahi ya ninninka wayancan, saboda wayancan kowa yana ga yana da iliminsa, kuma ilimin ba a haɗe ba ne. Wayannan kuma sun karanta abun a class, an karantar da su, an darraba su, an ce ga yadda za su gane ciwo, kuma ga yadda za su yi rizo su gane, ko bayan an warke ga yadda ake yi. To kaga kuma za su ga patient cewa wannan yana da kaza, za a mishi operation, ya tafi ya je ya sha magani a wani wuri, ya dawo an ga abun ya haɗu. To me ya rage kuma? Wanda yake da Allah zuciya sai ya nema ya ce to me aka yi? Saboda me? Saboda mutane su fita daga ciki az-zulumat da suke ciki. So saboda haka ina ƙara kira ga mutanenmu, wallahi sai mun sake tunani, sai an sake tunani, kuma mutane su ma kansu ƙiyamun laili. Na farko abinda mutum zai yi inganta lafiyansa na farko, ya kar ma ya fada su Jonathan nan, kar ya fada wani rikici, wani abubuwa, shine ya gyara ɗabi'an abincinsa, ya gyara ɗabi'an rayuwansa. Kwanaki na faɗa akwai research da ya fito, ana maganan cewa yanzu research ya nuna cewa duk wanda yake so ya yi lafiya, in ya ci abinci ya tashi ya yi tafiya, ake yi wasu taku ko na minti 20.
Ko da cikin gidan shi ne.
Ko da cikin gidan shi ne. Haka likitocin suka dinga faɗa. Kuma quite okay, idan kai taku kai da kanka, in ka gwada calories ɗinka ko glucose ɗinka ko jininka, sai ka ga bambanci. To kaga ana ganin kamar wata sabuwar abu ne aka kawo. To mu kuma wurin mu ba sabuwa ba ne, tun daga Qur'ani. In ka koma Qur'ani, akwai inda Allah madaukakin sarki yake magana, yana ba wa sahabbai ne umarni. Me yake ba wa sahabbai umarni? Yake cewa fa idza qa'imtum fantashiru. Haka ne? Idan kuka ci abinci ku tashi ku warwatsu. Ina fata ana ganewa.
Na gane.
Wala musta'nisina li hadis, kar ku zauna kuna ta magana. Kaga ba wai fa hadaf din ba wai don a tashi a tafi ba ne ayan ta sauka, amma idan kai amfani da ita kuma ga lafiyan da zaka samu. Yanzu research yake kaiwa wurin. Me yasa ne kam Allah madaukin sarki yake cewa afalam yasiru fil ardi, qul siru fil ardi. Yanzu abin da aka gane a likitanci a duniya, Orthodox scientific sun gane cewa magani na farko, duk maganin da zaka sha, ba maganin da ya kai tafiya.
Tafiya.
Wallahi tafiya da kafa.
To likita, bari mu je mu shi wannan saƙon mu dawo, mun dawo za mu ci gaba.
Masu kallon mu da sauran shirin majalisun malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Muna kuma tare ne da Dr. Adamu Ahmad Bunkau, wanda yake mana bayani akan genotype a mahangar shari'ar musulunci. Za mu amshi wannan sako, idan mun dawo za mu ci gaba insha Allah.
Karamakan. Lokaci. An tsayar da. Okay. Ko Ko a tsaida. To a ɗan. Okay. Shi ne? Ni? Ok, ba damuwa insha lafiya kan ba.
In aka cire yanzu haka ba sound, tun daga sound ɗinsu yanzu zai kasance ba sound kenan.
Na wayan fa?
Eh, na wayan ba zai ba. Eh, tun da an sa.
Ai ka da ka tsaye da shi ne ai daga recording ɗin.
Eh, ake.
Ai tsage shi za ka yi ai. Katse shi.